Alaikum, kamar da kuka sani, suna na Ayatullahi Tage, Google President kuma shugaban 'yan gaba gadi na Kannywood. A kwanakin baya dai na yi tunanin zan daina shiga dukkan wata sabga ko magana akan wani abu da yake faruwa a masana'antar fim, domin wasu magabata na manya na sun yi magana akai. Sai dai babban dalilin da yasa ban ji daɗi ba, ban kuma ji abin da nake so in ji ba, shine akwai wasu mutane tsinannu, 'ya'yan hau, waɗanda ba albarka ce ta raba su da iyayensu ba, wanda ba su da buri da ya wuce wannan rigimar da ake tsakanin Adamu da Ali Nuhu suka tana asasa. To zan ja bala'i, zan kuma ja fatara, zan ja ƙarfan fana, zan ja talauci. Ubangiji Allah, duk wanda yake farin ciki da faɗa wannan faɗa da ake yi, Ubangiji Allah, duk wanda yake da hannu a cikin wannan faɗa kuma yake asasawa a zuciyarsa iji iya san wannan faɗa, Ubangiji Allah, ka haɗa shi faɗa da Jibrilu. Ubangiji Allah, ka haɗa shi faɗa da Jibrilu. Allah, ka turo Azra'ilu ko bai shirya ba ita da shi, duk da dama kowa da ka gani a duniya matafi ne, sai ya tafi. To ni abin da zan faɗa, zan ja hankalinku mutane, shine duk lokacin da kaga wata fitina tana tasowa, in baka zama mai ƙoƙarin a daƙile ta ba, kar ka zama mai ƙoƙarin a assasa ta. Idan kuma za ka zama mai ƙoƙarin a assasa ta shine burin ka, to wata rana kana zaune ko ka ji an ce an saki uwarka, ko ka ji an ce an saki an wa uwarka ciki, ko ka ji an ce an.